Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Ga manyan labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Gwamnatin Kano ta ƙayyade wa makarantu masu zaman kansu kuɗin da za su karɓa na jarabawar WAEC ko NECO. Sanarwar hakan ta fito ne ta ofishin mashawarcin gwamna akan makarantu masu zaman kansu da na sa kai, Honorable Baba Abubakar Umar Tarauni, ta cikin wata takarda da aka rabawa manema labarai mai ɗauke da sanya hannun daraktan tsare-tsare da ƙididdiga na hukumar kula da makarantun, Hamisu Muhammad. Gwamnatin Kano ta ƙayyade naira 45,000 a matsayin kuɗi mafi yawa da makarantun masu zaman kansu da na sa kai za su karɓa daga hannun iyaye a faɗin jihar Kano da sunan kuɗin WAEC ko NECO. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan rahoton da ta samu na wata makaranta ta ƙayyade naira 250,000 a matsayin kuɗin da za ta karɓa daga gurin iyaye a matsayin kuɗin WAEC da NECO. A don haka ne gwamnatin Kano ta ce kada makarantar da ta karɓi abin da ya haura naira 45,000 na kowace jarrabawar da ma sauran shirye-shirye. A ƙarshe, gwamnatin Kanan ta yi fatan dukkan makarantu masu zaman kansu da na sa kai da ke faɗin jihar Kano za su yi biyayya ga wannan umarni. An rantsar da sabon gwamnan Kogi, wato Usman Ododo. Usman Ododo ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon gwamnan jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya bayan nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar cikin watan Nuwamba. An gudanar da bikin rantsuwar ne a Lokoja, babban birnin jihar, a yau Asabar, inda aka rantsar da shi tare da mataimakinsa Salifu Joel Oyibo. Mr. Ododo, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, zai maye gurbin Yahaya Bello, wanda ke kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da gwamnan jihar Yahaya Bello da wasu jigajigan jam'iyyar APC na daga cikin mutanen da suka halarci bikin rantsuwar. Malaman makarantun firamare da ke babban birnin tarayya Abuja sun dakatar da yajin aikin sai baba ta gani da suka tsinduma. Rahotanni sun ambato cewa tun farkon watan Janairun malaman suka fara yajin aikin kan rashin biyan mafi ƙarancin albashin da aka amince da shi na tsawon watanni 25 da kuma gaza aiwatar da kashi 40 cikin 100 na alawus alawus ɗinsu da shugabannin ƙananan hukumomin birnin shida suka yi. Labarin janye yajin aikin na cikin wata sanarwa ta bayan taron haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar malaman NUT ta fitar bayan kammala taron ta na kwamitin kolin da aka yi a Gwagwalada a jiya Juma'a da yammaci. Daga ƙetare kuwa, zanga-zanga aka gudanar a biranen Kenya saboda yawan kashe mata da kuma cin zarafinsu a ƙasar. Hakan ya biyo wani kisa da aka yi wa mata da dama a baya-bayan nan. Ɗaruruwan mutane ne suka taru yayin da wasu ke ɗauke da kwalaye masu rubuce da sunayen waɗanda aka kashe. Ƙungiyar Amnesty ta ce sama da mata 500 aka kashe a Kenya a tsakanin shekarar 2016 zuwa 2023. Akasarin matan mazajensu ko makusantansu ne ke halaka su. Ƙungiyar dai na son mahukunta su yi adalci wajen bin kadin duk wani salon cin zarafi da wariya da ake nuna wa mata ƙasar. Kotu a New York ta umarci tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya biya diyyar dala miliyan 83 ga wata marubuciya kan laifin ɓata mata suna. An samu Mr. Trump da ɓata sunan Elizabeth Jane a wani furuci da ya yi a lokacin da yake kan mulki a shekarar 2019. Mr. Carroll ta shaida cewa kalaman Mr. Trump sun zubar mata da mutuncinta, lamarin da ya kasance babbar barazana a gare ta. Bayan ya shaida cewa ta tafka ƙarya a zargin cin zarafinta ta hanyar lalata shekarunta kusan 30 da suka gabata. Donald Trump baya kotun a lokacin yanke wannan hukunci, sai dai tsohon shugaban ya musanta alaƙa da sanin Carroll. Haka zalika a dai Amurkan, sojojin Amurka sun ce sun sake lalata ɗaya daga cikin na'urorin harba makami mai linzami da Houthi ke amfani da su wajen kai hari kan jiragen ruwa daga Yemen. A wata sanarwa, rundunar sojin ta ce ana shirin harba makami a kan tekun Maliya da haifar da babbar barazana lokacin da ta lalata na'urar. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka Sabrina Singh ta ba da bayanai kan adadin makamai da na'urorin da suka lalata na Houthi.
A ranar Laraba wata tankar mai ta kama da wuta a gaɓar tekun Aden bayan ɗaya daga cikin makaman da Houthi ke harbawa ya faɗa a kanta. Tun a watan Nuwamba mayaƙan ke kai hare-hare kan jiragen ruwa a matsayin martani kan kisan Falasɗinawa a Gaza. Isra'ila ta dage kan cewa tana bin dokokin ƙasa da ƙasa bayan Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci dole ta gaggauta kawo ƙarshen kisan ƙare dangi a Gaza. Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta ICJ da ke Hague ta ba da wannan umarni ne akan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar kan cewa Isra'ila na yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi. Alƙalan kotun dai ba su ambato Isra'ila ta dakatar da hare-harenta ba, sai dai sun dage kan cewar dole ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta ƙaurace kashewa ko jikkata fararen hula da hana haihuwa ko kuma jefa mutanen Gaza cikin mawuyacin yanayi na rayuwa. Kotun Ƙoli a Venezuela ta tabbatar da matakin haramtawa jagorar 'yan adawa Maria Corina Machado takarar shugaban ƙasa a nan gaba a wannan shekarar. An haramta wa Mr. Machado riƙe wani muƙami na gwamnati na tsawon shekara 15 kan laifin da ya shafi rashawa, zargin da ta musanta, inda ta ce za ta ci gaba da ƙalubalantar wannan haramci. Gwamnatin Shugaban Maduro dai ta cimma yarjejeniya da 'yan adawa a watan Oktoban bara tare da alƙawarta gudanar da sahihin zaɓe a cikin adalci a ƙarshen shekara. Manyan labaran duniyar kenan wanda ni Bashir Ahmad Gasau na karanto muku su.